San mare shi na yi.
Mari?
Iyi.
Akan me?
Fitsara ya tsaya zai mun. Ba zai wanwanke mai fuska da mari.
Kika ce me?
A'a, daman maganar Shafi'u ne. Ni da ya same ni ya gaya min zan raka shi Kano wajen babu su mu gaishe shi. Mu gaishe ta.
A Kano? Ka ji malam?
Ka ji take wani magana ne? Na ji me?
Daga ɗaura miki aure da mutumin ba a yi muku biki tare ba, sannan ki ce ya gayyace ki har wani gari wai shi Kano ku tafi ku je ku gaida babarsa, ba ki da hankali?
Ke na zuwa. Ya sa ranar tafiya?
Eh.
Ya gaya miki?
Ya gaya.
To ki shirya lokacin tafiya ki ce ina gaishe su.
To.
Ina gaida babarsa.
Alhaji, al'adar Bahaushe fa sai an yi biki, idan wani abu ya faru fa.
Ke ya ga miki ranar tafiya? Ki shirya, Allah kai ku lafiya ku da lafiya ku ce muna gaishe su.
To, amin.
Tashi je ki, tashi zo fice fice ki tashi.
Na wani da magana. A haka ne mana an dai buki ne.
Malam, a al'adar Bahaushe ina aka taɓa haka?
Ke na zo da Allah. An ɗaura aure kuma ɗaura ba?
Eh, an ɗaura aure, tabbas an ɗaura aure.
Zaki tsaki na wani magana? To tun da dai an ɗaura aure kuma matarsa ce, don Allah idan sun je don ba a don rashin biki ni ne na ce kuma yata ce in za ta da su zo da yaya dozin 12 su zo da shi ni ne mai karɓa ne.
Inda zani ko da kanan zuwa can kuma ba inda zani.
Wannan ne baki isa ba. Wallahi baki isa ba, uwarki ma bata isa ba balle ke dan ubanki.
Na? To.
Hajiya bara na gaya miki.
Wannan duk fitsara da kike yi yanzu nan zan iya sa ya rubuta miki takarda saki uku.
A yi riri a haƙi. Hajiya bari in gaya miki. Idan kika sa ya sake ni dan Allah ki sa ya min saki 3000. Idan ya sake ni saki sau 3000 ina son dan Allah dan Annabi dan ya Rasulullahi ki maye gurbin na da shi. Duk abin da nake masa ki ringa yi masa. In ya so sai ki burge ni ki nuna min haka. Duk surukar kirki ba za ta mai da matar ɗanta kishiya ba, amma ke kin mai da matar ɗanki kishiya kamar kishiyarki. To ni wallahi ba kishiyarki bace, kuma zaman gidan nan yanzu na fara yin shi.
Ni ko ni ce ta kirki ta arziki, amma ta ma ke kin kai kafa ke kin kai kafa.
Hajiya, Hajiya, inda za a ba yanzu nan na fara zama.
Shafi'u, yau kuma zai ga an kaya?
Jamilu. Jamilu. In dai ni na haife ka, in dai daga ciki na ka fito, ka sha nono na, sai ka saki wannan yarinya. Saboda iri irin ma ba na son mu sake haɗa zuri'ar mu. Ba ta taka ce ka sake. Ka ji ba ne.
To.
Na ce ka sake ta.
Baraka na sake ki.
Ka sake ta.
Na.
Ai saki uku nake son kai mata, babu dawowa. Ka sake ta gaji ka je ka zagaye? Sakata?
Hajiya, dan Allah dan annaba hajiya ki.
Na yi haƙuri.
To hajiya. Baraka.
Ba ƙara gaba. Ƙara gaba.
Hajiya. Creative mata ta haɗu gaya miki.
Yanzu me amfanin zaman ki a nan? Me kika yi a cikin gidan tun da kika tashi? Kina nufin ni ce zan miki aiki, in miki shara, in miki wanke wanke, ni ce zan gyara ɗakuna? Eh? Da kika tashi da safe tuntuni me kike yi? Tun da kika zo gidan nan ban yi shiru ba. Kullum sai na ce ayi kaza. Ɗaya ga Alhaji Jamilu ma kansa bai wuce duka a gurina ba, komai ne a gurina ba, balantana ke. Magana.
आपने।
Alaikum tafi.
Wannan ba wani abu ba ne. Idan aka yi la'akari da yadda Allah ke jarraba bawa shi da kaddara, kuma wajibi ne ka yarda da kaddara, alkhairinta ko sharrinta, shine cikamakin imanin mutum. Wannan jarabawa da Allah ya miki ya zama wajibi ki yarda da ita, kuma ki fatan Allah ya sanya alkhairi ko albarka a inda zaki je ki tarar. Allah ya sa haka shine mafi alkhairi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Abin da nake so da kai Shafi'u, ka saki yarinyar nan. Ka bari hankali na ya kwanta, ka saki yarinyar nan.
Ni wallahi wallahi hajiya, ni wallahi ba zan sake ta ba. Dan me zan sake ta? Wallahi hajiya, kin ga na sake ta yarinyar nan ko, to wallahi sai bayan ba raina. Ni wallahi wallahi hajiya, ni ba zan sake ta ba wallahi.
Wanka ne fa yake aurenta na hura wuta na ce sai ta bar gidan nan, ta bar gidan nan, shine kai ka je ka kwaso ta zaka dawo da ita nan gidan? Ita kaɗai ce mace. Kai ka ƙi magana.
Hajiya, ani I don't have a choice. Shi matarsa ce ai. Kuma Hajiya, tunda yana son a barsa ba sai abin masa ita ba. Wannan abin da zan iya abin mai ɗakin sa kawai. Ni zan fita. Amma yana son ta ma ne. Matarsa kawai. Ni na fita.
Haka ne, Shafi'u, wato dan ka ga ina son ka, ina ƙaunar ka, shi yasa kake min duk tabbatar da ka ga dama a cikin gidan nan. Dan Allah dan Annabi ka kwantar min da hankali na, karɓi da wannan yarinya, ka zaɓo kowace iri kake so. A kashe maka kuɗi a yi bishasha, ka lallaɓa ka je ka ba yarinyar nan takarda.
Ba zan iya ba.
Kuka mai ja uwarsa jifa. Wato ba na so sai ka kafe kana so. Wannan yarinya daga gidan nan na kore ta. Kai kuma saboda kaga kai ne ɗan gaban goshina shine za ka watsa min ƙasa a ido. Shafi'u.
Shafi'u, ina son sanar maka da wani abu. Ba zai yiwu ba Baraka je ta tare a gidanku ba. Ka gane?
To in ma dai banda dai irin kamar shi dalilin auren da aka yi a tsakaninsu, na menene ma za a yi wannan magana? Ai ko da za ta je din sai dai in dalilin auren, kuma ba ma fata ma a dalilin auren ta je.
Dan Allah dan Annabi, ku ceci rayuwata. Ku taimaka min dan Allah dan Annabi. Idan babu ita ba zan iya rayuwa ba wallahi. Dan Allah.
A'a. To babu ita ba za ka iya rayuwa ba, mu kenan so kake a maimaita abin da ya faru a baya kan ɗan uwanka? Eh?
Haka ne, amma ina so in gaya maka zama a gidanku ba zai yiwu ba. Amma inda dama ina so ka zo ka gidan nan ka zauna a cikin gidan nan da kai da matarka, ban hana ba. Amma ba dan kan ne maka wani furici guda ɗaya ba, amma yanzu ko ɗan kaɗan ne sai na tsakura maka. Ba dan ƙaddara ba, ba yanda za a yi Baraka ta yi aure a gidanku. Saboda haka rashin sani ne aka ce karin goro ya kori bazawara. Saboda haka ruwan da take ka shi ne ruwa, amma ba ruwan yayyafi ba.
Magana ce ƙwaya ɗaya. Idan ka ga za ka iya zama girman gidan nan ba inda ba za ka iya zuwa ka zo ka zauna da ita, ko da za ku haifi 'ya'ya 10 a cikin gidan nan muna da gurin da za mu ajiye ku. Mu babu wata matsala. Amma ka ɗauke ta ka kai ta gidanku da sunan an je zaman aure, to ni abin da ba zan yarda da shi ba kenan na farko. Na biyu kuma zan baka dama ka je ka yi shawara, aure dai an riga an ɗaura amma ba a tare ba. Idan ka ga za ka iya zuwa ka nemi wani guri ka zauna, ko ni sai in biya kuɗin gurin da za ku zauna ɗin. In kuma ka yarda da shawarar za ka zauna a nan, sai mu keɓe ma guri ka zauna kai da ita a matsayin matarka, amma gidanku ba za ta je gidanku da sunan ta je zaman aure ba. Wannan matsawar ina raye ba zai yiwu ba. Kuma na ba ku dama ku je ku yi shawara da kai da ita. Duk abin da kuka ga ya dace muna nan muna jiran ku. Amma ta je ta zauna a gidanku da sunan ka aure ta, ba zan yarda da wannan ba. Ku tashi ku tafi. Yau da kuka yi shawara daga baya ma ji.
Amma ba za mu yarda da son junanku da kuke yi mu kuma ya ƙara haifar mana da matsala a rayuwa ba.
Malam Buhari. A yau ne zan nuna wa Hajiya kuskuren da ta min a baya.
To, haka ne, amma abin da nake gani ya kamata a yi, a ƙyale mutum da halinsa, tunda ita ga irin halinta da ta nuna da shuransu, a sa mata ido akan halinta sai ya ƙare a kanta. Amma magana a tsaya ana ta cewa sai an dube ta, an ce gashi gashi za a ƙure na bai dace ba.
To amma dai ai duk abin da mutum zai ya kamata ya dubi Allah a cikin al'amarin.
Gaskiya. Allah. Yawwa, gaskiya ne.
Kuma muhimmin abin da ya kamata ma a duba, shin wani hali wayannan yara za su shiga idan har aka ɗore aka ci gaba da tafiya haka?
Malam, Baraka ai dama ta saba shiga cikin wannan wahalar, domin ta shiga wahala tun a can baya.
A'a, wato Hajiya Furera, abin da nake so ki gane, ko wannan al'amari ba mu duba komai ba, ma duba Alhaji Sunusi.
Yawwa.
Tunda shi ya tako zo da kanshi. Kaga bai kamata a ce ba za a yi mai wannan abu da yake neman alfarma. A yi ba komai saboda shi Malam Sunusi.
Ai ba zai yiwu ba. Idan har kaga na bar wannan magana, to Hajiya Ladi ta tako cikin gidan nan ta durƙusa gwiwoyinta biyu ta bani haƙuri. Idan ku bata bani haƙuri ba, daga nan har yau mace kudu muna nan ni da ita gaba, kada Allah isa wake tsakanina ni da ita.
Ko ai mata magana.
A'a, wani bayani sai dai a duba a ga abin da Hajiya ta ce.
To, Hajiya, gaskiyar magana, na je gidan mutanen nan na ji irin lafazin bakinsu. Abin da na fahimta dai kurin gaskiya al'amarin nan ina jin kurin ba zai yiwu ba, gaskiya.
Alhaji Sunusi, sai da na ce ka ɗauki Jamilu ku koma tare.
Haba Hajiya, yanzu Jamilu fi na daraja yayi? Ni fa duk da matsayina da na je gurin mutanen nan ba irin bakan magana da ba su gaya min ba. Ba dan na kai zuciya nesa ba, da sai dai kawai ki ji labarin ko na buge ko an buge ni. Kuma yanzu Jamilun da kika tura shi je yi musu rashin kunya, yi musu fitsara iri-iri, shine kuma yanzu za a tura, to me kike zaton zai faru in Jamilu ya je?
Ba musu rashin kunya ba.
Kai ma.
Na?
Eh, wannan ma musun da kamun shi ma ba rashin kunya ba ne?
Gaba jirgin ruwa lula, ruwa akan samu tagulla. Haka na ji ne, haka na ji zance, wani sanadin soya makance.
Kina ina ne?
Kai, Jamilu, duba gani me ya same shi?
Ka ki zo?
Shafi'u.
Baraka. Baraka.
Ya ya.
Baraka.
Dubo.
Shafi'u.
Kai.
Baraka.
Shafi'u.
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 Baraka.
Shafi'u.
A'a, kai. Kai, ya, me haka?
A'a, ai. A'a.
Kama shi wata ba su. Kama shi.
Baraka. Tashi Shafi'u sannu.
Baraka.
Hajiya ba sai kin je ba da bari.
Baraka kina ina?
Ina barakar wace ce zai yi.
Kar ka cika ba.
Shafi'u.
To kin gani, alhamdulillah. In ka sha daga daga na ƙurya ka sha kashi ko? Kuma bikin mu fa ban bid'a. Ba
Kafin aura maka in haifa maka ɗa ka dinga gani.
Ba mu ce ce kuce a ƙauna ba ce ce kuce.
Ƙauna, ƙauna. Ruwan so yake sauka hadari sama mai kashe kewa da daɗi gama da masoyi ce ƙauna. Ganin wanda yake so ko yaushe ke kashe kewa. A yau da wata yin so mai girma na zo ba na komawa. Hawaye ya share yarda ta kai na damƙawa. Mai son kake sawa da tunani rai yake kwana. A ƙaunar ki na zama so majanin gona ki zama laila. Taho kar ki koma dawo kewar so akwai illa. Idanu yana kwalla zuciya ta san ka ne fitila. Alamu ka yo kalla fuska ta san ka ta nuna. Idanun ki sun zarce madara haske da kyan duba. Fushi in kika yi horo gona raina ba zai so ba. Kamar razani gona so ba zai hanga laifi ba. A suna riƙe riba hadari sama mai rufin rana. A so dole na yi ƙara ba ƙorafi ba kai ƙara. Ruwan ƙanƙara mai sanyi sun kirai ke kashe ƙona. Fagen san kina yi zage ba na hange na ‘yan zagi. A so ba da yamma gage ta so kama hannuna, hannuna.
Ya dai ce to yadda dai na baro su, Hajiya ta ce za ta zo, amma ina roƙo da yadda zo Hajiya, dan Allah dan Annabi sai ai haƙuri kamar yadda kika faɗa, ta ansa kira za ta zo.
To dama mutum ne ya yi laifi, kuma da ya yi laifin nan shi da kanshi ya furta ce zai zo ba da haƙuri. Kin ga idan aka zo ya zama wajibi ki anshe su da salama su ba ki haƙuri, ki haƙura, shi kenan yara su je su sare inda za su sare.
To wani haƙuri za ta zo ta bani? Me za ta zo ta gaya mini? Ai ba ta da abin da za ta zo ta gaya mini.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah.
Hajiya.
Tana gaishe ki. To, Hajiya Furera, ga Hajiya da kika ce ta zo ta baki haƙuri, ga shi ta zo.
Don Allah don Annabi, abin da ya faru na san an yi kuskure. Amma ki yi haƙuri, ko in ce ku yi haƙuri. Ni abin da ɗana yake so shi nake so. Don Allah don Annabi ki haƙuri, ki manta da abin da duka ya faru. Ke Ladi.
Ke Ladi. Me za ki gaya mini? Wani haƙuri za ki bani? ‘Ya'yanki sun fi ‘yata? Ni ma fa haihuwar ta ne fa na aura, kika aura. Amma kin ne da ‘yata yadda kika san ƙarya ce ta haife ta. Sai kin fi son naki, ko? To idan kin yi tunani ai hannu ne ya ɗago miki. Idan bai ɗago miki ba, ba za a ɗauka a baki ba. Haka kawai dai sa kika ba za a ɗiba a baki ba. Da za ki dinga wulaƙanta min ƴa, kina muzanta min ƴa, kina tagayyara min ƴa, kina tona mata asiri. To ƙarya ki Hajiya Ladi, kice za ki wulaƙanta ni. Dan ke kina da arziki. Komai na Allah ne.
To amma dai laifi aka yi miki, kuma aka zo aka ce an baki haƙuri. Don menene ba za ki haƙura ba?
Ki haƙuri.
Ka saurara ki. Za ki gaya min wata magana. Haƙurin me za ki bani? Kina da wani magana, kina da wani baki a nan gurin?
Hajiya, dama fa ita Hajiya ce ta sai kin durƙusa gwiwa biyu durƙusa mata.
Ki Allah. Ki dubi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ki haƙuri da abin da ya faru. Ba za a sake.
To, an haɗa ki da Allah da girman ma'aikinsa. In kuma baki haƙura ba, wallahi tallahi tun daga nan ki nema kanki uwa mahalli a cikin wuta. To an ce dan Allah da Annabi kin ki, me kuma ya rage? Malam babu. Me ya rage?
Babu.
A yi haƙuri. A yi haƙuri.
To gurin zama a wuta.